Kawai na san a damar da Allah ya baka za ku iya yin follow up akan wannan abin da nai, in samu wani abu, domin me? Wallahi kuɗi na na sa ne. Salamu alaikum.
Abin da al'umma ke zargi ya kusa ya tabbata dangane da wannan bawan Allah da ya fito ya mai da martani a lokacin da aka bayyana irin zalunci da kama karya da irin zu da jinin 'yan arewa da ake yi a wannan mulki. Ya fito ya ba wa gwamnatin kariya. Ga shi nan jama'a sun ɗauko wani sautinsa yana kira ga wannan bawan Allah wanda kuke ganin hotonsa a gefe, wannan mawaƙi, domin menene? A biya shi akan abin da ya yi. Wannan yake nuna ba al'umma ba ne a gabansa, aljihunsa ne ko kuma ɗan abin da zai samu ne na ɗan mata'i kaɗan yake nema ya sai da al'ummansa gaba ɗaya. Mu saurari cikakken odiyon, tsokaci zai biyo baya insha Allah.
To, a daidai wannan lokaci, wannan bidiyo da zan yi shi ina yin sa ne akan mutum biyu, musamman Ciyaman Dauda Adamu Kahutu Rarara da kuma MD Ali Nuhu. Bana claiming ɗinku, kuma bana tunanin a cikinku ko akwai wanda ya ɓata min rai ko kuma nake ganin ya yi min wani abu wanda ban ji daɗi ba. Babu. A damar da Allah ya baku, wadda yake a cikin al'umma da yawa Allah ya zaɓe ku ya muku dama, muna jin daɗi kuma muna ganin wannan damar mu mata mu ce. Ba kuma ina claiming, tun da nake wallahi, musamman Dauda Adamu Kahutu Rarara, wallahi ban taɓa zuwa wani waje a mu'amalar da muke da kai ta yau da kullum ba na yi claiming ɗinka ko kuma ina ganin ka yi min rashin daidai. A'a, a alfarmar da Allah ya muku ne nake kira da babban murya da za ku iya taɓuka wani abu, musamman akan abin da nai akan jam'iyyar APC akan wannan tafiyar, saboda jagorori ne ku manya a cikin wannan tafiyar, wadda kuma kuna da damammaki da yawa wanda za ku iya follow up akan aikin da nai akan tafiyar jam'iyyar APC, musamman akan kamfen ɗin Tinubu. Wallahi da kuɗi na na zuba na yi, wallahi tallahi, don kuma na samu. Kuma ita kanta siyasar, musamman ni ina yin ta ne saboda kai kanka Dauda Adamu Kahutu Rarara, wallahi musamman saboda irin ƙaunar da kake nuna mana akan tafiyan nan. Musamman ni na san akwai mu'amala, kyakkyawar mu'amala tsakaninmu da kai, da mutunci da mutuntawa, ba yau muke tare da kai ba. Wallahi ba na claiming ɗinka, kawai na san a damar da Allah ya baka za ku iya yin follow up akan wannan abin da nai, in samu wani abu, domin me? Wallahi kuɗi na na sa ne. Salamu alaikum.
Hakika wannan sauti ya isa ya zamo hujja, dalili wajen haskawa al'umma cewa waɗannan bayan Allah sun fito suna wannan kumfar bakin ne ba don kishin al'ummarsu ba ko don kishin halin da ake ciki, musamman shi wannan bawan Allah da ya fito kai tsaye, shi kansa ya san kare ƙarya yake yi, domin bai da hujja ko dalili da zai warware maganar ɗan uwansa da ya zo yake raddi akan maganar. Saboda haka jama'a, ga sauti, wannan sauti kuma ba AI ba ne, ba komai ba ne, sauti ne na gaske yake nema da a biya sa dangane da aiki ko gwagwarmayan da ya yi, in ma tun daga farkon siyasan shugaban ƙasa kafin ya ci, ko kuma in ma abin da ya aikata. Ko da ba na yanzu ba ne, masa hukunci da tsoho ne wannan aka ɗauko shi, domin da sabo ne da zai yi wahala ya fita a wannan lokaci, ko shi wanda yake isar masa da saƙon ya fitar. Ko ma dai menene, wannan magana ko bayani tasa yana ƙara bayyana wa al'umma cewa tabbas waɗannan mutane ba su cancanci su ce mana mu zaɓi wane ko su tallata wani a wato ainihin ƙarƙashin tallansu, mu yi amfani da tallansu wajen zaɓen wanda wato ainihin ya kamata. Ya kamata mu mai da hankalinmu ne zuwa ga malamai ahalin ilimi, mu ɗauki shawarwarinsu. Su ma ba dole ba ne don malami ya ce ka zaɓi wane, ka zaɓi wane. A ita zaɓen ma gaba ɗaya ana yin ta ne a babi na darura. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, idan ba ku yi subscribing ba, ku danna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha mai tarin albarka. Muna yi ma dukkan al'ummar musulmi fatan alkhairi. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.